Ci gaba da kasancewa da tashar AMD TV Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina zaune na ga wasu abubuwa da suke faruwa a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ina duba labarai, ina duba social media, na ganin abin da ke faruwa a cikin wannan ƙasa. Jaruman kudu da mawaƙansu da dai sauransu suna zanga-zanga ga ɗan sandan SARS yadda suka harbi wata mata ta mutu bisa kuskure. Jarumi Zaharaddini Sani Sadiq ya ƙara da cewar lokacin da suka fito suna zanga-zangan sun burge ni, ina ma 'yan arewa haka za ku dinga yi, tunda dai duk Najeriya ne. A rana sai ga an kashe mutum 20, 15, 30, in aka yi sati kuma sai dai 100 ko 100 da wani abu. Ana bugawa a jaridu kuma ana yadawa a kafar social media, amma babu ɗaya daga ciki wanda ya fito ya tsokaci cewar me yasa aka kashe wa'annan mutane, suwaye suke yi, 'yan ta'adda ne. Yanzu ba za a fito a yau gwamnati zanga-zangar cewar me yasa ta bari ake aikata wa'annan abubuwan ba, in ji jarumi Zaharaddini Sani Sadiq. Ya ƙara da cewar don me yasa aka kafa gwamnati kare dukiyoyin al'umma, lafiya da dai sauransu. To, da ake ta tsokacin cewar an soke SARS, dubban mutane nawa suka tsiratar, wanda duk wannan baku duba ƙoƙarin da suka yi ba, sai rashin ƙoƙarin da suka yi. To, gaskiya dai in aka soke su an samu babbar matsala. Ku duba ku ga yadda abubuwa suka taɓarɓare, komai ya canza, sace-sace yayyawa. Wannan lamari dai gwamnati ta duba shi. Ku ci gaba da bibiyar tashar AMD TV Hausa. Tashar AMD TV Hausa tana ci gaba da zakulo muku labarurruka daban-daban kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe, kana kula za ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu ingantattu. Tashar AMD TV Hausa ta ku ci.